Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan kafa cikin karatun littafin Tutar Musulunci ci gaban dakarun zalunci na marubuci Larar Z Adamu, wanda za ku saurara daga bakin ne Shiraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Filin gasa ya watse, kowa ya kama gaban shi, jama'a suka koma gidajensu suna faɗin albarkacin bakinsu dangane da yadda wannan fafatawa ta kasance tsakanin jarumi Durwuzu da jarumi Junaidu, wanda aka bayyana cewa ɗauko hayar shi aka yi zuwa wannan gasa, wato ba ɗan birnin Hindu ba ne. To amma bincike shi zai tabbatar da haka. Sarauniya Samrita ta bar filin gasa hankalinta a tashe, saboda ta san da cewa nan da kowane lokaci komai ka iya faruwa game da jarumi Junaidu, kuma da zarar an gano ko waye to fa lallai za a kori birnin Hindu daga wannan gasa baki ɗaya. Ƙwaƙwalwarta ta rikice, ta ɗibibice, ta rasa me ke mata daɗi, lallai za ta ji kunya babba. A ce birni kamar na Hindu shine ya ɗauko hayar wani ɗan wakiltar birnin nasu, hakan ba zai yiwu ba. Idan kuma ta tabbata, lallai za ta kunyata a idanun jama'ar duniya baki ɗaya, kuma girmanta da na birninta zai zube a idanun mutane. Da saurinta ta yi ɓangaren da ake kulawa da jaruman gasa. Duk inda ta wuce za ka ga jama'a suna gaishe ta cikin sakin fuska take amsawa kuma tana ƙarawa gaba. Ko ta isa wajen da jarumi Junaidu yake, sai ta hango shi kwance, ta ƙarasa gare shi tana kallon shi a hankali, shi kuma yake mai da numfashinsa. Alamar zai farfaɗo daga sumar da ya yi, firgigi ya buɗe idanunsa, ya yi ido biyu kuwa da Sarauniya Samrita. Kunya ta kama shi, ya kau da fuskarsa gefe guda, hawaye ya zubo mishi a kumatu, jikin shi babu ƙwari, ya buɗe baki ya ce, "Ki gafarce ni ya ke Sarauniya Samrita, ki sani cewa na yi iya ƙoƙarina a kan jarumi Durwuzu don ganin na yi nasara a kan shi, amma damar hakan ta ƙi samuwa har zuwa lokacin da na kasa tantance a cikin wani irin yanayi nake. Sai farkawa na yi na ganni a nan, shine shin wani irin kaya jarumi Durwuzu ya yi min a filin daga?" Tausayi ya kama Sarauniya Samrita, ta ji ƙaunar shi ta ƙara shiga zuciyarta sosai. Ita ma hawaye ya zubo mata, ta sanya hannunta ta share hawayenta, sannan ta rungume jarumi Junaidu ta ce, "Na yaba da ƙoƙarin da kai a filin daga, lallai ko a nan birnin Hindu ya tsaya a wannan gasa, ya zama dole na yaba maka saboda ka zo wasan kusa da na ƙarshe kenan. Sannan kuma ka sani cewa Durwuzu ba nasara ya samu a kanka ba, ragas kuka yi kai da shi baki ɗaya, kowa ya faɗi ƙasa, hakan ya sa kuma likitocin da ke kula da jaruman gasa suka kawo ku nan." Sannan ta ƙara da cewa, "Mun samu saɓani ni da Sarauniya Shadira ta birnin Dadraj a filin daga." Take ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninta da shi ta sanar da shi. Mamaki ya kama jarumi Junaidu ya ce, "Ke ko me kika yi mata jikinta babu ƙwari?" Ta ce, "Ban san me yake faruwa da ni ba kwana biyu. Har masauƙina Gimbiya Kaisun ta zo ta wulaƙanta ni, ta ci min mutunci. Yau kuma gashi a filin daga gaban mutane Sarauniya Shadira ita ma ta wanka min mari har sau biyu. Raina ya ɓaci sosai, na ji babu daɗi, hakan ya sa na ɗaga ta na buga da ƙasa, ita kuma tana tasowa ta zare takobinta. Lallai ni ce zan ci gaba da wakiltar birnin Hindu a wannan gasa, yayin da ita kuma ta ce za ta wakilci birnin Tadraj. Saboda haka gobe za mu ƙarasa wannan karawa taku, wadda ta yi nasara za ta wuce zagaye na gaba, ni ko ita. Ina mai tabbatar maka cewa sai na yi nasara a kanta da gagarumin rinjaye, lallai dole ta gane cewa ta yi kuskuren kunyata ni da ta yi a idanun jama'a. Amma kuma ka sani cewa Sarauniya Shadira ta gano cewa kai ba ɗan birnin Hindu ba ne ba. Hakan ya sa ta shaidawa alƙalan gasa, kuma ta buƙaci lallai a yi bincike don gano gaskiya, kuma da zarar an yi bincike za a tabbatar da ko kai waye. Daga wannan lokaci kuma ita za ta wuce wasan ƙarshe, yayin da ni kuma za a cire sunana a wannan gasa." Jarumi Junaidu na jin haka ya ƙyalƙyale da dariya ce, "Idan dai wannan ne ki kwantar da hankalinki, ki sani cewa duk duniya bayan wannan boka da ya yi wannan aiki babu wanda ya isa ya cewa ba ni ba ne jarumi Junaidu. Sai dai Sarauniya Hannatu ta birnin Darul Islam. Ita kuma ranar da nasara a kanta washe gari ta bar wannan birni, saboda haka ki bar komai a wajena." Yana gama faɗin haka ta tashi zaune, ya zagaya baya zagaya baya ya je makewayi ta wanke jikin shi baki ɗaya, sai ka rantse ba shi ba ne ya yi gumurzu a filin daga ba. Sannan ya rufe jikin shi da wani ƙaton mayafi. Bayan ya fito ya dubi Sarauniya Samrita ya ce, "Na bar Jarumi Junaidu na koma Jarumi Jalaluddin kamar yadda kika sani, saboda haka da zarar likitocin da ke sun tambaya ina wannan jarumi, za ki shaida musu cewa kin tura shi zuwa birnin Hindu don a ba shi kulawar gaggawa. Kana kuma mu jira lokacin da za a kira ki zuwa fada, saboda na san da cewa lallai a fada za a yi hukunci game da wannan zargi da ake yi miki." Mamaki ya kama Sarauniya Samrita ta ce, "Kana ganin babu komai?" Ya ce, "Babu komai, yadda na faɗa miki haka za a yi kawai." Suna ƙoƙarin barin wannan ɗaki suka ji shigowar likitocin da ke kula da mara lafiya sun shigo ɗakin. Ko da suka ga Jarumi Jalaluddin sai suka yi gaisuwa, sannan suka tambayi Sarauniya Samrita cewa ina mara lafiya, wato Jarumi Junaidu da ke wannan ɗaki. Ta shaida musu cewa ta tura shi zuwa birnin Hindu don a ƙara duba lafiyar shi saboda har yanzu bai farfaɗo ba.
Ɗaya daga cikin likitocin ya dube ta ya ce, "Me yasa za ki haka ya shugabata? Bayan da kin san cewa ana zargin wannan jarumi akan cewa ba ɗan Hindu ba ne ba. Wannan kuskure ne babba, kuma na tabbatar da cewa zargi zai ƙara hawa kanki. Saboda haka ki zauna shirin cewa za ki amsa kiran Sarki Anwar, don da zarar an tabbatar da babu wannan jarumi a wannan birni, to fa alƙalan wasa za su shaida wa sarki, shi kuma zai neme ki zuwa fada." Suna gama faɗin haka suka fice daga ɗakin baki ɗaya. Suna fita ta dubi Jarumi Jalal ta ce, "Me kake tunani zai biyo baya idan Sarki Anwar ya gayyace ni zuwa fada don in kare kaina?" Jalaluddin ya dube ta ya ce, "Babu komai, da zarar an kira ki zuwa fada lallai ki sanar da ni kuma mu tafi a tare." Suna gama wannan magana suka fice daga ɓangaren, kowa ya watse. Sarauniya Samrita ta tafi masauƙinsu yayin da shi kuma ya tafi gidan mahaifin shi, wato Sarkin Yaƙi Urwatu. Al'amarin Sarauniya Shadira kuwa, bayan ta fice da Jarumi Jiruzu, kai tsaye ita ma ta fice daga filin gasar ta yi ɓangaren da aka kai jaruman gasa da suka samu ciwo. Ko da ta ƙarasa sai ta ga har Jarumi Jiruzu ya farfaɗo, ko da ya ganta sai murna ta kama shi, ta ƙaraso gare shi tare da samun waje ta zauna ta fuskance shi. Ta ce, "Yaya jikin naka masoyina?" Cikin sakin fuska tare da jawo ta jikin shi ya rungume ta ya ce, "Jiki ya yi kyau matata, kawai buguwa ce amma ba wani abu ba." Ta gyara zamanta ta ce, "Yanzu za mu iya wucewa gida kenan?" "Eh mana," ya ba ta amsa tare da cewa, "Dama likitoci sun gama duba ni, saboda haka za mu iya komawa gida kai tsaye," ya ba ta amsa. Bayan sun koma ta shigar da shi wajen wanka da kanta ta rinƙa gasa mishi jikin shi saboda wasan da ya fafata da Jarumi Junaidu. Bayan gama yi mishi wanka suka dawo turakar ɗakin suka zauna, ta bashi abinci ya ci sosai ya cika cikinsa, ta fuskance shi sosai ta kwashe labarin abin da ya faru da ita lokacin da ta je wannan ƙauye neman bokan da zai sanar da ita waye Jarumi Junaidu, da kuma yadda suka samu saɓani da Sarauniya Samrita a filin gasa, da ma yadda za su fafata a gobe, duk wanda ya nasara kuwa shi zai wuce zagaye na gaba. Ko da ta gama bashi labarin abin da ya faru baki ɗaya sai ran shi ya ɓaci, cikin yanayi na rashin jin daɗi ya ce, "Ba na tsafi, haka tsafi baya tasiri a kaina. To saboda haka ke ma matsayinki na matata ya zama dole ki daina amfani da sihirin tsafi baki ɗaya." Cikin yanayi na ɓacin rai ta miƙe ta ce, "Me kake tunani a kaina? Na daina amfani da alƙaluman tsafi saboda kai baka tsafi kuma baya tasiri a kanka?" Ta yi dariya tare da cewa, "Na yarda da tsafi, saboda haka babu yadda za a yi na daina tsafi. Tun kafin haɗuwata da kai na taso na ga ana tsafi a gidanmu. Alƙaluman sihiri suna taimakon mu ta kowane ɓangare, saboda haka idan ma kana wannan tunani lallai ka sauya daga yau kuma daga yanzu yanzu. Ba kya da damar da za ki bani umarni lokacin da kika so kuma kika ga dama, ni mijinki ne, saboda haka ya zama dole ki bi umarnina. Kada ki yi tunanin cewa wai ke sarauniya ce, ni ba wannan zan duba ba. Ina duba yadda kika nuna soyayyarki gare ni ne, hakan ya sa na amince na aure ki. To amma ki sani cewa duk da yadda kike nuna soyayyarki gare ni, haka ni ma nake ƙoƙari wajen nuna miki tawa soyayyar. Saboda haka idan dai har ke matata ce kuma ni mijinki ne, to fa ya zama dole ki bi umarnina. Saɓanin haka kuwa komai zai iya faruwa a tsakaninmu da ke."
Suna cikin wannan yanayi kuyanga ta shigo ta sanar da Sarauniya Shadira cewa Sarki Anwar na wannan birni yana neman ta zuwa fada yanzu yanzu. Tana jin haka ta yi waje, ko kallon inda jarumi Diruzu yake ba ta yi ba, ballantana ta shaida mishi. Bai damu da hakan ba, ya bi ta da kallo tare da cewa, lokacin da kika tozarta ta a idon mutane baki sanar da ni ba, saboda haka yanzu ma don baki sanar da ni ba ba wani abu ba ne ba. Ko da Sarauniya Shadira ta ƙarasa fadar Sarki Anwar sai ta yi gaisuwa sannan ta samu waje ta zauna. Zaman ta ke da wuya sai ga Sarauniya Samrita ita ma ta shigo cikin fadar, ta yi gaisuwa sannan ta samu waje ta zauna. Sarki Anwar ya dubi Sarauniya Samrita ya ce, ya ke wannan sarauniya, Sarauniya Shadira tana zargin ki da kin yi amfani da wani jarumi zuwa wannan gasa bayan ba ɗan birnin Hindu ba ne ba, shin gaskiya ne ko kuwa? Sarauniya Samrita na jin haka ta ce, wannan magana ba gaskiya ba ce ya shugabana. Lallai jarumi Junaidu ɗan birnin Hindu ne kamar yadda kowa ya sani, yanzu ma haka yana kan hanyar komawa zuwa birnin Hindu don ƙara duba lafiyar shi. Sarki Anwar na jin haka ya dubi Sarauniya Shadira ya ce, kin ji abin da Sarauniya Samriya ta faɗi, ko kina da shaida wanda zai tabbatar da zarginki? Ta buɗe baki ta ce, tabbas ina da shaida. Waye ta tambaye ta? Waye ta tambaye ta? Ta ce, Boka Ubaidu da ke ɗaya daga cikin ƙauyukan wannan birni naku. Boka Ubaidu, abin da Sarki Anwar ya faɗa kenan. Take aka tashi ɗan aike zuwa wannan ƙauye don ya shaida mishi cewa lallai ya zo fada yanzu ana neman shi. Sarki Anwar ya dube su ya ce, za ku iya komawa zuwa masaukanku kafin nan da sa'a 2 lokacin wannan ɗan aike ya dawo. Koma ya koma masaukinsu kafin sa'a 2 kuma za su sake dawowa zuwa fada. Hankalin Sarauniya Samrita a tashe ta yi gidan su Jalaluddin, saboda ta san da cewa lallai nan da ba da ɓata wani lokaci ba asirinta zai tonu kuma za a gano ko wane ne jarumi Junaidu. Da zarar kuma an gano shi kenan lokacin ficewarta daga wannan gasa ya zo. Kai tsaye tafi gidan su Jalaluddin inda ta yi gaisuwa ga mahaifiyar shi sannan ta wuce zuwa turakar shi. Ko ta shiga cikin ɗakin sai ta iske shi yana rage kayan jikin shi kamar wanda ya doguwar tafiya. Kallon shi ta yi sama da ƙasa cikin mamaki ce, ina ka je ne a wannan yammaci ya kai masoyina Jalaluddin? Bata jira ya ba ta amsa ba ta ƙarasa gare shi ta ce, na yi ta neman ka zuwa fada don amsa kiran sarki amma ban samu ganin ka ba. Shin ina ka shiga? Ko ka san da cewa nan da wani ɗan lokaci za a iya korar birnin Hindu daga wannan gasa? Lallai Sarauniya Shadira ta yi bincike mai tsayi a kanmu. Hakan ya sa ta gano cewa ka ziyarci Boka Ubaidu da ke ɗaya daga cikin wannan ƙauyuka. Saboda haka sarki ya ba da umarnin nan da sa'a 2 lallai mu dawo fada, tuni kuma aka tura ɗan aike domin tahowa da Boka Ubaidu ya ba da shaida. Magana take a cikin kiɗimewa da tashin hankali da damuwa. Jalaluddin ya kama kafaɗunta ya zaunar da ita kana ya dube ta ya ce, ki kwantar da hankalinki ya ke Sarauniya Samrita, ki sani cewa asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba. Haka kuma babu yadda za a yi Boka Ubaidu ya zo fada, saboda tun a safiyar yau ya mutu, tuni iyalan shi sun gama binne gawar shi. Lallai Sarauniya Shadira ta ziyarci Boka Ubaidu kuma lokacin da ta je yana kwance rai a hannun Allah. Shi ne ya shaida mata cewa lallai jarumi Junaidu ba ɗan birnin Hindu ba ne ba, amma ta sa a yi bincike sosai a kai. Bayan tahowarta kuma ajalinsa ya riske shi, kina ga kenan ba ta da wata shaida da za ta gabatar a gaban Sarki Anwar. Farin ciki ya kama Sarauniya Samrita ya mamaye mata zuciya, ta sa hannuwanta guda biyu ta kama fuskar Jalaluddin tana dariya tare da cewa, na yaba da yadda kake nuna damuwarka a kaina. Shi ma dariya ya ce, dama ni na shirya komai, saboda haka ni zan warware komai kuma a yanzu na warware. Saboda haka kawai ki jira wasan da za ku fafata a gobe, ni kuwa zan ƙara miki ƙwarin gwiwa a kan wannan wasa naku a gobe da za ku yi. Bayan sa'a 2 suka koma fadar Sarki Anwar, ko suka shiga suka samu waje suka zauna, zaman su ke da wuya Sarki Anwar ya shigo cikin fadar shi ma tare da Gimbiya Kaisin da kuma Sarkin Yaƙi Urwatu a hannunsa na hagu. Bayan sun miƙe tsaye don girmamawa gare shi suka koma suka zauna, Sarki Anwar ya dubi Sarauniya Shadira ya ce, ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa Boka Ubaidu ya mutu a wannan safiya ta yau, don ma tuni an binne shi. Saboda haka idan kina da wata shaidar ki gabatar mana da ita don tabbatar da mun yi hukunci a kan wannan zargi da kike yi.
Sarauniya Shadira na jin haka ta gyara zamanta a lokacin da gumi ya zubo mata a fuska ta ce, "Ya shugabana, lallai bana da wata hujja bayan Boka Ubaidu." Sarki Anwar ya ce, "Shikenan, yanzu babu zargi tsakaninki da Sarauniya Samrita saboda ba a kama ta da wannan laifi ba, haka kuma ke baki gabatar da shaida zai tabbatar da wannan zargi naki ba, saboda haka daga yanzu babu zargi tsakaninku, shikenan fada ta watse, kowa ya kama gaban shi." Ran Sarauniya Shadira ya gama ɓaci, ta rasa yadda za a yi, ita dai ta san da cewa ba ta da wata shaida bayan Boka Ubaidu. Ta tabbata a gobe za a fafata wasa tsakanin Sarauniya Samrita da Sarauniya Shadira. Cikin sa'a ɗaya wannan labari ya bazu a cikin birnin da ma wajensa, wasan da ba a yi tunanin fafata shi ba. A ɓangaren jaruman gasa kuwa, daren wannan rana babu wanda ya iya bacci tsakaninsu, ba ga Sarauniya Samrita ba, ba ga Sarauniya Shadira ba. Kowa ya kasa bacci cikin dare, kawai baiwa kansa horon yaƙi yake yi don karawar safiya da za su yi a gobe. Tun da Sarauniya Shadira ta baro fada ba ta sami mijinta Jarumi Jalwuzu ta sanar da shi yadda aka yi a fada ba, saboda tana cikin ɓacin rai gami da ƙudurin shi da ya zo mata da shi, hakan ya sa ko wajen bacci ba ta yadda sun haɗa ba. Shi kuwa duk abin da ya faru a fada ya samu labari, kuma ya san da cewa lallai a gobe za ta fafata da Sarauniya Samrita. Hakan ya sa ko da ya kwanta kuma ya ga babu ita kusa da shi, sai ya ji babu daɗi, lallai tana waje tana baiwa kanta horon yaƙi. Hakan ya sa ya tashi ya zagaya bayan turakar tasu, sai kuwa ya iske tana ta faman saran iska da ka. Ya ƙarasa gare ta ya sa hannu ya jawo ta jikin shi yana mai sumbatar bakinta, sai ta janye jikinta daga nashi ta ci gaba da abin da ke gabanta. Abin ya bashi mamaki sosai, ya ƙarasa gare ta ya fuskante ta ya ce, "Me ke faruwa ne ya ke matata Shadira? Me yasa kika guje ni a yau baki zo shimfiɗata ba?" Ko da ta ji haka sai ta buɗe baki ta ce, "Ba zan ƙara zuwa ba muddin baka janye ƙudurinka a kaina ba." Mamaki ne ya kama shi lokacin da ya ji abin da ta faɗi, cikin yanayin takaici ya ce, "Lallai idan dai ba za ki daina tsafi ba, to ina mai tabbatar miki cewa zan iya haƙura da aurenki, saboda haka ki zauna ki yi tunani a kan abin da na shaida miki a yanzu." Yana gama faɗin haka ya juya da baya ya koma ya je ya kwanta, ko da ya rintse idanunsa sai ya kasa bacci. Tunanin matarsa Sharifat ya dawo masa saboda matarsa abar ƙaunarsa ta kashe kanta. Amma yau gashi yana ba wata umarni tana ƙin bi. Take ya ji takaici da damuwa ya taru ya cika masa zuciya, hawayen baƙin ciki suka zubo masa, lallai bai taɓa sanin ya yi rashin mata ba sai a yau. Ya fashe da kuka tunda babu abin da yake so da gani a yanzu sama da hoton marigayiyar matarsa Sharifat. Wannan dare bai iya bacci ba, yadda ya ga dare haka ya ga rana, bai iya ko da rintsawa ba. Washe gari kuwa kowa ya kwana da sanin cewa lallai za a fafata wannan wasa tsakanin Sarauniya Samrita da Sarauniya Shadira. Hakan ya sa filin gasa ya cika ya tumbatsa, babu masaka tsinke a wannan fili. Jarumi Daruzu ya shiga ta musamman cikin kayan da suka kama jikin shi sosai, ya tunkaro filin gasar don ganin yadda wasan zai kasance. Yana zuwa ƙofar shiga filin gasar kawai ya yi karo da Sarauniya Yasmin, ita ma tana ƙoƙarin shiga wannan fili. Ko da suka yi karo da juna cikin mamaki kowa ya ja ya tsaya, aka rasa wanda zai fara magana a tsakani. Daɗi ya cika zuciyar Sarauniya Yasmin, da sauri ta ƙarasa gare shi ta rungume cikin yanayi na jin daɗi ta ce, "Mun daɗe ba mu haɗu da juna ba, kuma kana cikin wannan birni na Romania, ni ma ina ciki. Amma matarka Shadira ta hana ruwa gudu tsakaninmu da kai." Bai yi magana ba ta cigaba da cewa, "Jiya na ga yadda wasanku ya kasance kai da jarumi Junaidu, lallai hankalina ya tashi a wannan wasa, ji na yi kamar za ku iya rasa rayuwarku baki ɗaya, saboda yadda na ga kowa yana ƙoƙarin ganin ya yi nasara a wannan karawa taku." Suka ƙarasa wajen da sarakai da attajirai suke zama, suka samu waje suka zauna. Zaman su ke da wuya suka ji alƙalin wasa ya kira sunan Sarauniya Shadira daga birnin Dadraj. Take kuwa ta bayyana a tsakiyar wannan fili cikin gagarumar shigar yaƙi, karon farko kenan da ta taɓa tsayawa ɗan karawa a wannan filin wasa na birnin Romania. Tana shigowa kuwa idanunta suka kai kan mijinta Jirwuzu tare da Sarauniya Yasmin, sai ranta ya ɓaci ta kau da kai gefe guda tana mai ɗaga wa magoya bayanta hannu waɗanda suke ta faman yi mata kirari.
Alƙalin wasa ya ƙara kiran sunan Sarauniya Samrita, ana kiran sunanta filin gasar ya ruɗe da shewa, take makiɗa da mawaƙa suka fara kiran sunanta. Sannan a hankali ta ɗinka taku ta tunkaro tsakiyar filin gasar, tana zuwa tsakiya ta cire babbar rigarta wacce ta rufe jikinta baki ɗaya daga ita ta yi jifa da ita a cikin magoya bayanta. Suka kuwa sa mata wawa, kowa yana ƙoƙarin ya ga ya ɗauki wannan babbar riga ta Sarauniya Samrita. Ko jama'a suka ga fuskar sarauniyar sai filin ya ɓarke da ihu, jama'a suka dinga kiran sunan Sarauniya Samrita, haka aka dinga kiran sunanta a wannan fili. Ta ɗaga hannunta sama ta ƙwalla kabbara, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sannan ta cika ilahirin filin baki ɗaya. Waɗanda suka kasance musulmai suka amsa mata da Allahu Akbar. Ta dubi jama'a ta fara magana cikin ɗaga murya ta fara da cewa, ni ce Sarauniya Samrita ya ga Sarki Ayyari na birnin Hindu wanda ya mutu a dajin Daral Aswar, dajin da ya gagari manyan jarumai zuwa. Mahaifina a can ya mutu lokacin da yake fafata ƙazamin yaƙi da wani ƙaton gwaggon biri. Lallai mahaifina bai zama rago ba, haka ni ma Sarauniya Samrita ba zan zama raguwa ba. Saboda haka ku sani cewa ban zo birnin Romana don na yi kallo ba, a'a, na zo ne don na lashe wannan gasa. Ina mai tabbatar muku da cewa darajar abin bauta ta Ubangijin Musulunci, don darajar abin bauta na Ubangijin Musulunci sai na yi nasarar lashe wannan gasa kamar yadda mahaifina ya lashe gasan, haka ni ma zan lashe ta. Tana rufe bakinta alƙalin wasa ya dubi jama'ar da ke cikin filin ya yi gaisuwa kamar yadda aka saba, kana ya fara jawabi kamar haka. Wasan da aka fafata a jiya tsakanin jarumi Junaidu daga birnin Hindu da kuma jarumi Durmuzu daga birnin Dajraj, lallai babu ci babu nasara a wannan wasa. Saboda haka a yau kuma Sarauniya Shadira daga birnin Dajraj za ta wakilci jarumi Durmuzu, kana kuma ita ma Sarauniya Samrita za ta wakilci jarumi Junaidu. Lallai a tsakaninsu duk wanda ya nasara to fa zai wuce zagaye na gaba kuma zai jira Sarauniya Yasmin ko kuma Gimbiya Kaisim waɗanda su ma za su fafata wasansu a gobe. Yana gama faɗin haka ya koma gefe guda, take kuwa aka buga gangar fara gasa a filin. Filin ya ɓarke da ihu, jaruman suka yi kallon kallo yayin da Sarauniya Shadira ranta yake a ɓace saboda abin da ya faru jiya a fada. Ita kuwa Sarauniya Samrita ƙarasawa ta yi gari ta ce, ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa a baya kin taimake ni lokacin da nake cikin yanayi na buƙatar taimako, amma daga baya sai kika wulaƙanta ni a idanun mutane. Shin ba ki yi tunanin cewa ni ma sarauniya ba ce kamar yadda kike, amma me yasa kika tozarta ni a idanun mutane? Sarauniya Shadira ta yi yaƙe ta ce, tabbas zargina a kanki haka yake, amma saboda rashin shaida aka baki gaskiya kuma aka wanke ki. Tabbas kin yi nasara a fada, amma ki sani cewa yanzu za a gane wanda zai wuce zagaye na gaba a tsakaninmu, ni ko kuma ke. Tana gama faɗin haka ta afka mata da sara babu zato babu tsammani. Ta ga Sarauniya Shadira tana ta ƙoƙarin raba ta da duniya baki ɗaya. Cikin sauri ita ma ta zage takobin da ta daita, suka kuwa ɓarke da yaƙi, yaƙin da zan iya kiran shi da yaƙin ɗaukan fansa. Haka Sarauniya Shadira ta ɗauki wannan karawa tasu, hakan ya sa take ta ƙoƙarin sai ta samu nasara a wannan karawa tasu suke yi. Yaƙar juna suke da dukkan ƙarfinsu ta kowane ɓangare, hari suke kai wa junansu babu rangwame ko tausayawa tsakankanin haka suka rinƙa farautar ran juna kai tsaye, kowa ƙoƙarin kashe wani yake yi tsakaninsu. Cikin tsananin zafin nama Sarauniya Samrita ta sari Sarauniya Shadira a dantsen ƙafarta ta dama, ta ƙwalla ƙara tare da riƙe wajen lokacin da take ɗingisawa. Maimakon Sarauniya Samrita ta rabu da ita haka, sai ta rugo da gudu ta yi bal da ɗaya ƙafar tata. Sarauniya Shadira ta ƙwalla ƙara ta yi tsalle ta yi alkafura sau uku, sannan ta dire a ƙasa tana ƙwalla ƙara saboda zafin da ta ji a wajen. Ba tare da jira ba, Sarauniya Samrita ta rugo da gudu ta yi sama da Shadira tana ƙoƙarin buga ta da ƙasa. Ita kuwa Sarauniya Shadira ko ta ga haka sai ta yi amfani da gwiwar hannunta ta rinƙa dukan tsakiyar kan Sarauniya Samrita babu ƙaƙƙautawa. Haka ta rinƙa dukan kan nata babu shiri. Sarauniya Samrita ta yada Shadira ta yi tsalle gefe guda, suka ƙara yin kallon kallo suka rugo a guje. Suna haɗuwa kuwa suka ƙara harƙewa da kai wa juna sara da suka, yayin da filin ya yi shiru saboda tashin hankalin da kowa yake a ciki.
Mutane suna ganin cewa komai ka iya faruwa a wannan fafatawa, wato za a iya asarar rai a tsakani. Cikin shammata Sarauniya Shadira ta yo sufa a ƙasa ta kwashe ƙafafun Sarauniya Samrita. Samrita ta yi tsalle can gefe guda, sai dai tana dirowa ta ji Shadira ta sa gwiwar ƙafarta ta daki fuskarta. Samrita ta ƙwalla ƙara tsabar zafin da ta ji. Shadira tana ɗingishi ta rinƙa dukan Samrita da ƙafa da hannu ta ko'ina haka ta rinƙa dukanta. Hakan ya sa Samrita ta galabaita sosai. Cikin yanayi na ɓacin rai Samrita ta kwarara uban ihu ta rugo a guje ta sanya ƙafarta ta daki ruwan cikin Sarauniya Shadira ta ƙara dukan cikin da ɗaya ƙafar. Ai take jini ta baki ta hanci ya rinƙa zuba daga jikin Sarauniya Shadira. Samrita ta sa hannu ta shaƙi wuyanta ta tara ƙarfinta guri guda ta ɗaga ta sama kamar ta ɗaga kayan wanki ta buga da ƙasa. Ai ko shurawa Sarauniya Shadira ba ta yi ba, ita kuwa Samrita ko da ta ga Sarauniya Shadira ba ta motsi sai hankalinta ya tashi, ta durƙusa ta tarɓo kan tana kiran sunanta, "Shadira, Shadira," amma ina. Jarumin Dirguzu ya ƙwalla ƙara ya yi tsalle daga inda yake jira a cikin filin wasan, ya sa hannu ya ture Samrita ya ɗauki Sarauniya Shadira yana kuka ya yi ciki yana kiran likita. Sarauniya sun ta fashe da kuka ta durƙushe ƙasa da ƙafafunta tana nadamar abin da ya faru a wannan fafatawa tasu da Sarauniya Shadira. Jarumi Jalaluddin shi ne ya shigo filin ya kama Sarauniya Samrita ya fice da ita daga filin gasar. Jama'ar da ke cikin wannan fili kuwa kowa kasa miƙewa tsaye saboda abin da ya faru. Wasu kuwa kuka suke yi saboda sun tabbatar da cewa Sarauniya Shadira mutuwa za ta yi. Duba da yadda aka fice daga ita daga wannan fili, hawaye ne yake fitowa daga idanuwan mutane a wannan fili. Filin ya watse ba tare da an tabbatar da Sarauniya Samriya ta wuce zagaye na gaba ba, jama'a suka koma gidajensu da alhinin abin da ya faru a filin gasa. Washe gari jikin mutane babu ƙwari, amma haka suke tururuwar shiga filin gasa. Fili ya cika har ya batse babu masaka tsinke. Sarki Anwar kuwa zan iya cewa ya riga kowa halartar wannan fili, kuma hankalinsa a tashe ji yake kamar shi ma zai rasa 'yar shi ƙwaya ɗaya tilo da Allah ya bashi. Hakan ya sa ya fito wannan fili a yau domin a yi komai a idanun shi, jikin kowa babu ƙwari. Alƙalin wasa ya shigo tsakiyar fili ya gaisuwa ga Sarki Anwar da ma sauran sarakai da kuma attajirai da jarumai da ma al'ummar da ke cikin wannan fili. Ya fara da cewa, kawai zuwa yanzu ba mu da tabbaci akan Sarauniya Shadira ta birnin Dadraj ta mutu ne ko tana da sauran numfashi. Lallai bayan tabbatar da haka za mu sanar da sakamakon wannan karawa tasu. Saboda haka a yanzu za a fafata wasa tsakanin Sarauniya Yasmin da kuma Gimbiya Kaisim. Take kuwa ya kira sunan Gimbiya. Ai ko da jama'ar birnin Romania suka ji an kira sunan Gimbiya Kaisim sai filin ya ɗauki shewa. Nan mawaƙa da makaɗa suka shiga aikinsu cikin gagarumar shigar yaƙi Gimbiya Kaisim ta iso tsakiyar wannan fili. Tana shigowa ta ɗaga wa magoya bayanta hannu, sai kuwa ihu ya ƙara cika filin baki ɗaya. Nan alƙalin wasa ya ƙara kiran sunan Sarauniya Yasmin, ai kamar jira take ta fito tana tako ɗaya bayan ɗaya ta tunkaro tsakiyar filin, sai dai shigar da Sarauniya Yasmin ta yi ta ba wa kowa mamaki, amma ita ko a jikinta. Ta ci gaba da tafiya tana tunkaro tsakiyar filin wasan nan. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan karatu na littafin Tutar Musulunci.